نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 13 ga watan Ramadan, watan tara, bayan shekarar hijira ta 46 bacin 101, yau 13 ga watan uku, watan March, shekara 2025. Daga cikin irin abubuwan da suka kasance a wannan rana mai albarka, 13 ga watan Ramadan, a ranar irin wannan rana mai albarka a shekara ta 67, wata annoba ta bayyana a garin Hijaz. Idan aka ce Hijaz, ana nufin Makka, Madina, garin Ɗa'ifa, shine Hijaz. Wannan cuta, at-ta'un al-jarif, ya baƙunci wannan garuruwa, Makka da Madina da Hijaz, wato Ta'ifa kenan, inda annobar ta zama jarifa. Mai jarifa? Komai ta samu sai ta ci. Har ma wanda ya zo, har likitan da zo ba da magani sai an tafi da shi. Duk wanda ya kusance ta sai ta kusance shi, ba ta juya, ba ta jin magani. Haka Allah ya koda wannan cuta don ta zama kafara ga wasu, ta zama kuma uquba ga wasu, ta zama kafara ga wasu wanda suka mutu shuhada, sun yi shahada, Allah ka ba mu shahada. Ta zama uquba ga wasu wanda ba sa bin hanya Allah, Allah ka shirye su. Saboda haka ta ɗauki rayukan mutane wajen 200,000 a wannan lokaci. Sannan ta ɗauki 'ya'yan Anas bin Malik guda 80. Duka Anas bin Malik, hadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, al-Ansari al-Khazraji, ya yi ma'aiki sallam hidima shekara 10. Yace sallam bai taɓa zagi na ba, bai taɓa hantara ta ba, bai taɓa duka na ba. Sai da ce iso kaza, kawo kaza, ya masa addu'a. Sallam ya masa addu'a a cikin dukiyarsa, ya masa addu'a a cikin iyalinsa, ya masa addu'a a tsawon ransa. Yasa mutumin nan yana da ƴaƴaye ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, har 93. Kaga mutumin da ya sami ƴaƴa a 93, ka san ba wasa ba. To mutum bai da iko ya dabara ce ya dinga auren ƴaƴan jama'a yana saki, suna zuba masa ƴaƴa yana ƙaro wasu, sai ya samu 90, ba zai yi ba. Imma Allah ya sanya haka ya zama ni'ima gare ka, ko kuma ya zama fitina. Yadda za ka ga wani da wani ƴaƴayen sai auri mace sai ya sake ta, sai ya bata gida, ya bata ci da ciyarwa, amma ya sake ta. Wannan ba adalci ba ne. Sannan ya aure yarinya ya farar da ita, ya yalo yalo wannan irin sweet campo, bayan sweet campo ba kwari, abu kaɗan a tafi asibiti. Ba ni na faɗa ban taka ce na raɗa min sunan su sweet campo. Kana sa sweet campo a bakin ka sun narke. To haka wa'annan yaran suke in shila, kana auren su shikenan. To wannan ba darbi ba ne na bayan Allah sanai. Ba ta da za a mace ta aure ka sai ta tsufa ka jefar da ita, ka ba ta cin yau da na gobe, ka ba ta gidanta, sannan ka auro ta ka tashi ka bata. In ta fada cikin fasadi ba. Su kuma 'ya'yan ba su da ta aure ba saboda babansu da matsayin babansu babban mutum ne an san shi. Ka ce ba ta fasadi ba kuma ka hana ta aure? Allah ya gyara mana irin wannan. Saboda haka idan mutum ya samu dama ya aure, ya hayyafa, ya ƙoƙari ya musu tarbiyya. Abinda ba a so ka dinga haihuwar yuyuyu, nan takwas, nan bakwai, nan 20, amma duk ba sa zuwa masallaci, duk ba sai karatun alqur'ani ba, duk ba san sahabban ma'aikin sallam ba, sai yan bal, sai mutanen na Ronaldo, sai Sisi, Bibi, wane ne da Dodo. Abin ba daɗi. Da sunan mawaƙa, ‘yan Hausa, ‘yan drama, su kadai suka sani. Arewa 24 a kansu kamar suratul Fatiha. Wannan abin kunya ne. Allah ya baka ‘ya'ya amana, ka ɗora su akan tarbiyyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su zama sojojin dakarun annabi, Kaga sun zama sojoji dakarun 'yan bal ko 'yan waƙe-waƙe ko 'yan lalata. Ka ce kuma za ka tsira, ka ce za ka samu aljanna, za ka samu rahama Ubangiji. Irin wannan ma gwara kada ka yi auren, gwara kada ka haihu. A sallam yake cewa tazawwaju, ku auri alwadud alwalud, mace mai biyayya ga mijinta, mai yawan haihuwa, fa inni mukathirun bikum al-umma yawm al-qiyamah, zan alfahari da kura na gobe kiyama. Ya kan ce asalin bai alfahari da 'ya'yanka ba, sai da bakin ciki ma da ya kama shi saboda 'ya'yanka sun zama masifa, annoba ga al'umma. Ka amma ne duk sanda kake annabi, annabi zai kula da kai? Ya annabi ka kula da ni, yaushe zai kula da kai? Ya ce an ƙi a kula da kai ɗin, in ji ƙala rawi. Allah ji kansa. A gurguje, abu na biyu, a irin wannan rana 13 ga watan Ramadan a shekara ta 95, Alhajjaj bin Yusuf al-Thaqafi al-Kufi, Allah ya ɗauki ransa. Ya ɗauki rayukan mutane, bi ma'ana ba mala'ikan mutuwa ya zama ba, ya zama takobi mai kashe mutane, ya kashe mutane. Wani tayi da gaskiya, wani ba gaskiya. Irin wannan kabaya ɗin sun kasance tarihi zai ba da labari na gaskiya ko na ƙarya. To mu ba mai zama alƙalai a kai ba, sai da bawa Allah, Allah ya alƙalanci. Ya kashe mutane ɗaruruwa ake cewa, kuma mutane sun aibanta shi, kusan ba sa faɗin alheransa. Amma mutum ne mahaddacin Alƙur'ani, gardi ne sosai, gwani, gardi gwani. Daga cikin hidimar da ya yi wa Alƙur'ani shine farkon da ya sa nuqta, nuqat a Ƙur'ani, ya sanya ɗigo, aka bambance ɗigon ya da ta da sa. Da duk ha da jim da ka duk tare suke, duk abu ɗaya suke, ba ɗigo. Sai yau jim ɗigo a tsakiya, ha ba a mata ɗigo, babu sama babu ƙasa, ka ya mata ɗigo a sama, aka bambance. Sai dai bambance Alƙur'ani, nan rabin Alƙur'ani, nan rubu'insa, nan sumuni, nan kumusi. Ya yi Alƙur'ani hidima a nan ɓangaren. Daga cikin ko abin da yi wanda ba a son sa shine ya yaƙi Abdullahi bin Zubair, duk da cewa ba a son a samu shugabanni guda biyu a guri ɗaya. A sanar yake cewa idan an zaɓi shugaba ɗaya, wani ya fito shi ma shugaba ne, a yaƙi na biyun. To Abdullahi bin Zubair ya riga ya ji tun da gwamnatin wanda ya zo kafin Yazid ɗin bai yarda da shi ba, Yazid ya zo aka zaɓe shi, kamata a yi ƙoƙarin sulhu. To Abdullahi bin Zubair ya samu ta'yid na mutanen Makka da Madina da Ɗaifa da mutanen Misra da wasu gurare a ƙasar Iraq. To aka sanya wannan bawan Allah Al-Hajjaj bin Yusuf ya zo ya yaƙi Abdullahi bin Zubair, shine wanda ya gama da shi, ya kashe shi, ya rataye shi, ya sa kansa upside down, kansa a ƙasa, ƙafafunsa a sama. Babarsa bace ce Asma binta Abi Bakr Siddiq, yayan Nana Aisha radiyallahu anha. Ta ga ɗanta a ƙasa, kansa a ƙasa, ƙafafunsa a ƙasa, ce alam yuhin li hadha ar-rajul an yatarajjal aw li hadha ar-rajul an yatarajjal, shin lokaci bai ba ne ga wannan mahayin ya sauka? Magana ta yi a kunnen wanda za su ɗauki magana su kai masa, suka kai masa rahoto. To shine fa yasa aka sauko da shi, aka bayar aka masalla, aka binne shi. Daga cikin abin da ya kuma wanda al'umma ba su so ba, Abdullahi bin Zubair da ya zama shine shugaban musulmi a Makka, sai ya rubuta Ka'aba. Ka'aba kusurwata da huɗu. Lokacin da ruwa ya shiga garin Makka a zamanin Ma'aikin sallam a shekara ta 35, ruwa ya rubuta Ka'aba. Sai Qurayshawa suka ce to lallai a tara kuɗi na halal, ba kuɗin giya ba, ba kuɗin zina ba, ba kuɗin riba ba, kuɗi na halal, a tara kuɗin nan a sake gina Ka'aba. A sallam ya yi musharaka, shi ma ya ɗauki dutse ya ɗora a kafaɗarsa, an gina Ka'aba da shi sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo sai kuɗin halal ɗin bai isa ba, me kun ayi Ka'aba mai kusurwa shida, sai aka yi ta mai kusurwa huɗu. To zamanin Abdullahi ɗan Zubair sai ce shi zai ruguza Ka'aba ya mai ta a bisa tsarin ma'aiki da yake so, a bisa tsarin Annabi Ibrahim na asali. Saboda hadisin na Aisha, an sallama yake ce mata laula anna halaki hudatha ahadin bil Islam, tace da ba dan mutanen ki ba sabon shiga ne na addinin musulunci, da na ruguza Ka'aba na mai da ita ala qawaid Ibrahim, da na mai da Ka'aba a bisa foundation ginshiƙai guda shida na Annabi Ibrahim. Amma saboda wani musulmin wani shiga musulunci yi, Me yasa ya shiga musulunci ka ce kana ganin girman Ka'aba, ɗakin Allah ne, kaza kaza, sai ka ruguza shi? A'a, ɗakin Allah ka ruguza? Yasa yanzu ga Saudiya ma in za su gyara a Ka'abar sai an ɗan rufe ta haka, saboda wanda gare san ya hango ɗakin Allah suke ruguza, shikenan ya jefa musu kalma marar daɗi. Sai su ɗan rufe yadda ba ka gane me ake ba, sai an gama ga wajen ya canza ba jiya ba. Abdullahi bin Zubair da ji wannan hadisi wajen na Aisha, sai ya rubuta Ka'aba ya maita ala qawaid Ibrahim alayhi salam, kusurwa shida. Al-Hajjaj ɗin da ya mutu a wannan rana ta yau, da ya zo yaƙin sa sai dinga amfani da majaujawa, shine al-manjaniq. Wasu itatuwa ne ake haɗa su, mai ilimin kafinta yake haɗawa, yake mai da su kamar majaujawa, yadda za a taɓe katakon a ɗora masa dutse, ana sakinsa dutsen nan sau da nauyinsa ya jefa wannan abin da ake so a jefa. Shi wannan yana ruguza garu, yana ruguza ganuwa, yana ruguza gidaje, ba abin da ba ruguza. To aka dinga jefo shi garin Makka. Ka san akwai ɗakin Allah, ɗakin Allah a tsakiya yake. Da gangan aka yi, ba da gangan aka yi ba, aka ruguza wani ɓangare na Ka'aba. Da shi wannan Hajjajin ya ƙwace garin, da ya zo sai ya ruguza Ka'aba a bisa tsarin Abdullahi ɗan Zubair ɗin, sai sake gina a bisa tsarin yadda Qurayshawa suke a da. Kusurwa huɗu ita ce har yanzu da muke ganin kusurwa. Kaga in ka kalli Ka'aba akwai dai sunansa Hijr Isma'il, za ga shi an sa masa mabal ɗan ƙarami haka an kewaye. Ya halatta kai sallah a ciki ta nafila, amma ba sallar farilla ba, saboda cikin ɗakin Allah. Yanzu labarin ma da na ji, shiga wajen ma kai sallah akwai booking da ake yi. Yace subhanallah, wanda suka je da sun shiga free of charge, je kai nafila lokacin da kake so, lokacin sallah ne ba a bari. Amma an ce an ba da lokaci, akwai lokacin maza, akwai lokacin mata. Ina ji ma sai kai booking online. Kuma ya canza. Ka shiga rauda ma sai kai booking online saboda an yawa. To lallai masu kulle kuɗaɗen nasu a ƙugu sun fito da kuɗi su je aikin haji, tun kan a ce aikin hajjin ma booking za a yi, ba magana visa, in ka je sai bayan shekara 4. Allah ya gyara mana. To ya rubuta ɗakin Allah, ya sake mai da shi a bisa wannan tsari. A gurguje, daga cikin abin da suka afku a wannan rana ta albarka, ranar 13 ga watan Ramadan, saukar Khalifa Umar bin Khattab zuwa garin Al-Qudus, inda zai karɓi mukullaye daga wani Batriq Sophronius. Sophronius wato yana bin kotu ko yana bin kanisa, coci ta Orthodox. Su ne a lokacin suke mulkin ƙasar Baitul Maqdis, garin Qudus. Da musulmi suka ci ƙasar Sham, suka je garin da suka ranka ya zuwa Palestine, suka ci nasara, sai aka ce ba da mukulli, ce bare ba da mukulli sai ga shugaban musulmi. Aka aiko sannan Umar wasiƙa cewa ga mukullin Baitul Maqdis inda Annabi sallallahu aka Isra'i da shi. Allah ya ambaci wajen Alqur'ani: subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Yace sai shugaban musulmi shi zai damƙa. Sai na Umar ya taho, su biyu, shi da yaransa. Ya sanya masa doka da tsari: in ka hau kai kilomita kaza ka sauka, ni ma na hau da kilomita kaza ka sauka. Sai kuma a bar raƙon shi ma tafiya da shi kaɗai ya huta. Suna tafiya farasa lokaci zangon wurare inda ake huta, a tashi a tafi a huta a tashi, har aka zo inda tafiyar da za a je daga nan za a tare shi, sai kasance wanda zai hau abin hawan bawansa ne ko yaransa. Ya ce ya sai na Umar, kaga yanzu mun kusan zuwa inda za su tare ka, ko manyan mutane za su tare ka, bai kamata a ganni a sama ba kai a ƙasa. Ya ce a'a. Ya ce ai da muka yi shari'i tun farko haka za yi. Sai ya kasance shugaban shi yake jan linzamin raƙumin, yaransa bawansa yana sama. Kalli tarbiyya ta addinin Allah, ta addinin musulunci, inda babu girman kai, babu bayyana jahi da aljihu da ƙaton baki. Ina nufin ƙaton baki iya surutu, ka san abu wani sa'in iya surutu, ba bayyana wannan tarbiyyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn As ya ce ya Umar, ya ce ya zaka kunyata mu? Ya ce wace kunya? Ya ce gwara ka ji kunya nan aka ji kunya wajen Allah. Gara mutum ya ji kunya a duniya akan ya koma ji kunya wajen Allah. Kaga wanda ya san waye Allah ma. Mutanen duniya in kasa su kashi 90, gwara su ji kunya a ina? A can, a nan kuma su daidai. Ba san waye Allah ba. Ya je shiga kanisa cocin su, aka ba shi makullin. Mutumin ya ce yadda aka ba shi labarin wanda za su kai Baitul Maqdisi, Irin siffar Sayyidina Umar, kaya ne mutawadhi'ai, ba kaya masu tsada ba, kaya jigari jigari. Alamar mutumin nan ba duniya yake so ba, ba su zo sun kama Kudus don su mamaye dukiyarta ba. Haka musulmi suke. Yasa duk ɗan mishan ɗin da duk kiristan da ya zagi musulunci akan cewa mun shiga gari dan mu ci dukiya, wallahi ƙarya yake, ya ci hakkin mu kuma sai Allah ya saka mu. Wanda ya mutu na cikin yana jahannama, wanda yake nan ba mu san ƙarshen sa. Amma musulman farko sun shiga gari ne dan su yaɗa mai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kamar a wannan sai na Umar ya musu, ya ba su mai treaty, kalma ta alƙawari, suka yadda ya ce ya amintar da su a dukiyoyinsu da rayukansu, ba za a kashe su ba, ba za a kwashe dukiyarsu ba. Sunanta al'afda al'umariya, tana nan a rubuce hayin alƙawari na har Yahudawa ne sun zo sun ga rubutun sai da Umar aka yi akan wannan magana. Wannan shine musulunci, baya tafi baya da ƙura. Allah ya gyara mu. A gurguje, a irin wannan rana mai albarka, 13 ga watan azumin Ramadan, wanda ya da shekara 255, wasu jama'u a ƙasar Baghdad, Bagadaza kenan, suka yi zanga-zanga akan tsarin hukuma da take wannan gari, suka yi bore ga daular Abbasiyya a wancan lokaci, wanda daga cikin boren da suka yi suka buɗe kurkuku, suka fito da 'yan kurkuku. A wannan babban laifi ne. Akwai wani ya yi kaza, ya yi zalunci, an fito da shi, wani kuma sharri aka yi masa. Wanda aka masa sharri kaga zai koma wajen wanda mai sharri ya more shi kenan, ya rama. Wanda kuma dama wani Allah Allah yake a kulle shi, eh, an kulle shi da mu da kai sai ranar gobe kiyama. To ya fito, ya kake ganin gidan shi? Ka san abin bai daɗi ba. To yasa Allah ya so a more a kulle su. Irin wanda kuma a kulle su din, in ya fito zai zama annoba, shi ma kada ya fito. Yanzu an fito da su. To shine fa sojoji suka bibi wa'annan shugabannin wa'annan mutane, suka lallasa su, suka kashe na kashewa. Fitina ce mai tsawo wanda Imam Tabari a cikin littafin Tarikh al-Umam wal Muluk, wanda encyclopedia tarihi, wanda ya kawo ya tsawaita bayani game da wannan fitina. Tunda ba kanta muke ba, daman a taƙaice muke kawowa, ba lokacin bayani ba. Za mu shiga tafsiri insha Allah. Malam zai karanta mana aya ta jiya da muka karanta, aya ta 19, za mu ɗora bayanin ma kai. Wala tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وعاشروهن بالمعروف، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah yake cewa ya ku jama'a da kai imani, bai halatta ba ku gaji matayenku a bisa dolen dole, ba sa so ku ce dole sai kun gaje su. Kamar da muka ambata jiya, baya cikin tsari da mutunci, baya cikin tsari na dan adam taka, dan adam mai humanity, ka je ka auro ce ba ta son ka, to ballantana ka gaji dukiyarta ba ta so. Wala ta'dhuluhunna tadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun. Sannan kuma kada ku riƙe su da ƙarfi ta hanyar amfani da ƙwanji da fabar da Allah ya baku akan su. Litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun, dan ku ƙwace abin da kuka ba su ko wasu daga cikin abin da kuka ba su daga cikin sadaki. Illa an ya'tina fahishatin mubayyana, sai dai idan suka zo, wato ya halatta ku karɓa daga cikin abin da kuka ba su daga cikin sadaki in har suka zo da alfasha a bayyane, alfashar da ido biyu aka gansu, babu shakka, babu tantama, babu ina shakka, babu ina zato. Kamar da kake ganin rana haka aka hanga wannan fahishar. Kuma fahisha a nan mubayyana ya haɗa kowace fahisha. Za ta iya zama zina, za ta iya zama halayyar wato sibaran na bayye, tana sata, Allah da misali, In ka kana da safe a gida, a ce kallo ɗaya, in kai haka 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 ta riƙe, bata gani ba, amma saboda basirar da Allah ya ba su, akwai irin wannan, kayi dama, kayi tsakiya, kada ka gwada fa, kayi hagu, kayi duk ta riƙe, baka nan a buɗe a ɗiba. Ko kuma idan kana da rafofin da yawa, a cire biyu, kai ka san ba ƙirga kai ba, guda 20 an cire biyu, kaga an tara kuɗi da yawa. Kada ka gwada fa, ba dabara nake koya maka ba. Saboda haka idan an gansu da irin wannan halayya mara kyau, fahisha a bayyane, to lallai babu laifi a nema. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ba da umarni mazaje su zauna da mateku zama na mutunci. Me ma'ruf a nan? Ma arafahu shar'u annahu wajib. Abinda shari'a ta ce wannan abin wajibi ne, lallai a aikata. Miji yau matarsa lallai ya mata. Kuma ya ce wannan abin mandubi ne, abin kwadaitarwa ne, ana so a yi, lallai miji ne. Ko kuma mubahi ne, baya bai ba fallasa, in kai garin daman ka, in baka yi ba, ba za a ce kai zunubi ba. Shi ma miji ya kula shi, shine ma'ruf. Abin mutunci, wasu suka ce ma'ruf abin al'ada mai kyau. Kowace kabila tana da al'adarta, akwai mai kyau, akwai mara kyau. To duk abin da yake al'ada ce mai kyau ga wannan mutane, kuma mutane suna so, ya shiga cikin wa ashiruhunna bil ma'ruf. Kamar alal misali, shi balarabe da mai jan kunne da mai jan fuska, larabawa da fararen sun saba nuna soyayya da mutuntawa ta hanyar haɗa jiki da jiki. Shi ba hausa ba ruwansa da haɗa jiki da jiki, kawai zandar kai bayan zandar, kamar bishiya nan da bishiya haka muke. Shi ko in yi tafiya ya dawo, sai ya rungume matarsa, ya rungume ƴan uwansa, ya rungume ƴaƴansa, ya rungume babansa, ya tsotsi babansa da babarsa a goshi, ya tsotsi hannayensu, ya tsotsi kafar babarsa, yadda ƴan suke da larabawa. Ya ku ba hausa ba ruwansa da wannan, kawai ƙeƙam ƙeƙam. In ga wasu suna yi a yanzu, sun kwaikwayi turawa ne ko sun kwaikwayi larabawa ko Indiya, ba al'adarsu ba ce. To shin dole in ka ga babanka sai ka tsotse shi? A ba al'adar ku ba ce. Shi in ka ga ƴaƴanka dole sai ka tsotse su? A'a, ba al'adar ku ba ce. To amma ya halatta ka aro al'adar wasu mai kyau dan ka tabbatar da zaman da ake so, shine wa ashiruhunna bil ma'ruf, tsakaninka da ƴaƴanka da kuma da matekunka, tsakaninka da iyayenka. Idan baban mutum zai karɓa, tsotsi hannunsa, tsotsi goshinsa. Mahaifiya ka tsotse ta a goshi, ita ma kana yaro tana tsotsanka baka sani ba, sai maka kiss. Haka zaka iyaye suna ƴaƴansu kiss. Kai mai sa ka yi wa baka babarka ba saboda kana son ta, ta tsufa, baiwa Allah. Abin da ake so ka yi mata fiye da abin da ta maka kana yaro. Ka yi bauli, ta sa ruwa, ka yi gayiɗi, ka yi kashi, ta wanke, ta yi maka wanka, ta yi maka kwalliya, kai mata fiye da haka. Su waye suke yi wa iyayensu fiye da abin da suke musu? Kaɗan ne. Allah ka samu dace. To Allah ya ce fa in karihtuhunna, idan kuka samu karhanci akan matayenku ba kwa son su, to fa asa an takrahu shay'an, ya kusa abin da kuka ga ba kwa so daga gare su, waja'al Allahu fihi khairan katira, Allah ya sanya alkhairi a cikin sa da yawa. Kuma da muka ambata jiya, za mu zo mu bayani akan wannan insha Allah inda lokaci ko gobe. Tabbas mutum zai auren mace, sai ya aure ta, ɗayan rakiya sun koma, abokai sun tafi, ya shiga ashe ma da ba ta yi aura ba, ashe haka take. Ita ma ta gan shi, ashe kuma haka kake da katon kai da katon goshi. Da tun da bata ga goshin ba, sai da ya zo zauna a gidan ya cire hula. Wanda ba sai da farfara ba, sai da ya cire hula ta ga bai farfara ne, ashe tsoho ta aura. Ko kafarsa dafa so lullubewa yake. To an shiga a hakura a zauna. Isa ana ce fa asa an takrahu shay'a, yayi kusa in kun tsani wani abu da gare su, Allah ya sanya akwai alkhairi a cikin sa. To inda muka tsaya, fal tabaraka wa ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf. Idan za mu yi irin mu'ashara ta mutunci, auren mu ya zauna, a zauna, miji baya hantaran matarsa, mata ba ta hantaran miji, miji baya zagin matarsa, mata ba ta zagin mijinta. Shine mu tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai misalai wajen guda 10 ko 11 za mu kawo. Jiya mun kawo guda biyu. Sallam ya kasance ya taɓa tsere da matarsa lokacin da take yarinya, jikinta bai nauyi ba, ya tsere da ita ta wuce shi. Bacin jikinta ya yi nauyi, ta yi kitse, ba motsi sosai, ce a yi tsere. Sai sahabbansa, ku yi gaba, suka yi gaba. Ta ce zo mai tsere, aka yi tsere wuce ta. To ta same shi yana dariya, ta ce hadi bitil, ta ce wannan irin wanda kika yi min wancan kin ce yanzu na rama ne. Kaga yana wasa da matarsa, wasa na raha na jin daɗi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya bar Nana Aisha tana ganin samari suna wasa, wasanni maza ne ranar sallah. Ba laifi mace ta kallon bal ta kalla, to amma bal wace iri? Kata Kamar dawakai, tana son su. Muna yara an so irin tibin nan ta fara kala, sai mai gidan ya so musu TV. Dama ta dame shi, mai gida a so mana TV, a so musu TV, ya so musu TV. Lokacin babu satellite, ba kowa da ke da bidiyo ba. Ina jin NTA ce ta sanya fedon Amita. Ita kuskure ta ce, "Wallahi ka mai gida, ina son Amita, ina son Amita." Ya ɗauki ya rotsa tibin na mana gaba. Kaga bakin ta ya haramta musu kallon Amita yau. To idan za a kunna abin kallo, mace ta ji tana son wani fiye da mijinta, ya zama haram. So ake mace ta tsaya akan mijinta kacal, ba wani jarumi, ba wani haɗaɗɗe, ba wani kyakkyawa, ba wani mai nasara, mai arziki sai mijinta. Sai a zauna duniya lafiya. Amma muddin mace ba ta sha'awar mijinta da irin wannan sha'awar, ta fi sha'awar mijin ƙawarta, mijin maƙwabtanta wanda take gani a bakin titi a kasuwa, yana tare da shi. Kawai ana zama haƙuri ne da shi. In bai haka zai ta mata saki, saki 10. Allah shi mu. Na uku, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito da Muslim, hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yace sallam ya zo tarar da matekunsa, tare da su akwai Ummu Sulaim, wato mahaifiyar shi Anas. Sallam ce, "Wai hak ya Anjasha." Anjasha shine kamar dillali ko kuma mai jan raƙuma ana tafiya. Idan za a yi tafiya da ayarin mata, mata suna hawa kan haudaji. Mai haudaji? Wata kujera ce ake wa raƙumi, mace da mace ta zauna a lulluɓe ta, maganin rana, maganin iska, kuma ba za a gane wace ce a ciki ba. A cikinta akwai ruwa, akwai ruwa a gefe, akwai wajen ajiye dabino ko wani abu da kayayyakinta ko matsanta dai suna ciki. Ga maganin rana, maganin iska, duk cikin nutsuwa. To sai wannan an sha din yake waƙa, yana waƙa, su kuma raƙuma sun fi son a yi musu wannan waƙar ko busa sarewa, sai su dinga samun nishaɗi na nan tafiya, a ta tafiya, ko tafi. To sai haudacin yake sama yake ƙasa, saboda ƙarfin yadda raƙuma suke samun nishaɗi. Ya sallama yake ce masa, "Wai hak ya Anjasha, ruwaidaka sauqan lil qawarid." Tafi a hankali, sannu sannu da wayannan mata alqawarid. Asalam ya shabbaha, ya kamanta mace da alqarura. Me qarura? Gilas, kwalaba. Kwalaba in ta faɗi me take yi? Fashewa take. To haka mace take, in ta faɗi fashewa take. Ba ina nufin mutum ya je tare kanwarsa ba da yayansa kada su faɗi zama gilas, ba haka ake nufi. Alamar darajarta da kimarta da sharafinta, in suka lalace sun tafi kenan, da kunyarta in ta tafi ta tafi kenan. Duk mutum, duk matan da ba su yi mata aure ba, ta kalli tsakiyar idanka ka kautar ko ka sake haɗawa, ka je kai babanta addu'a da Allah ya aure da ita. Allah ya kiyaye. Misali na huɗu, ɗaya daga cikin matukun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ta same shi yana itikafi. Me itikafi? Mutum ya bar rayuwar duniya, ya bar makwancinsa, ya bar iyalansa, ya bar 'ya'yansa, ya zo masallaci, ya bar katifa mai daɗi, ya bar bargo, ya bar matashi. Wannan zan shafi itikafi har da matashi, bacci ya zo yi da wani bargo luɗubi mai gashin nan, wai akai da kwanta. A bacci ka zo yi, ba itikafi. Kaga ka zo ka samu tsandaurin tiles ɗin ka dinga kwantawa, ba matashi, babu bargo. Ya dai mai maka uzuri inda akwai saurayi a masallacin, to ka dan samu dan bargon da zaka rufe jikinka. Amma in ba haka ba, ibada ka zo yi. Kai bacci baka koshi ba ka tashi, kai ibada ka gaji ka zauna, ka dan gaji dan kwanta, baka more ba, tashi mi tashi. Wannan shine itikafi. Kai ne zikiri, kai ne salatin annabi, kai ne addu'a, kai ne karatun alqur'ani, kai a zaune, kai a miƙe, itikafi kenan. Na sallam ya zo ya itikafi a masallaci, ya bar matekunsa. Amma idan matarsa ta zo wajensa, sai ga ya bata lokaci, sun tattauna, ta nemi bayanai ya bata amsa. In ta yi za ta fi, ya je ya raka ta. Yadda hadisi tabbata ga ma'aikin sallama da Imam Bukhari ya to hadisi mai lamba 25, Imam Muslim a cikin sahihin hadisi mai lamba 712, hadisin Safiya bint Huyay, matan ma'aikin sallam, Ummul mu'minin, ta zo wajensa, ta gama buƙatar ta a wajensa, ta zai za ta fi a sallam, shi ma sai tashi. Qamat tanqalibu fa qama sallam ma'aha, ya tashi tare da ita, ita qallabuha, yana raka, ya raka matarsa, ya mutunta ta. Duk wanda suke gani a masallacin su gani a sallam ya tafi ya raka matarsa, abin kunya ne? Ba matarka bace? Ka san da ne lokacin da muna yara Vespa ya fito. Vespa lokacin da mata a kura ake, a kori kura ake, wata mota ce kura mai kafa biyu, taya guda biyu ake sa mata. A nan ake sa mata amare, za a tafiya nan ake sa su. Ko in ba ka wata taka sake da su.
Lokacin akwai kiyakiya bus, kamar ita ce bus nan ta ɗaukar mutane, kiyakiya bus nan daga cikin birni take yawo. To idan mutum ya so Vespa, sai ga baya ɗaukar matarsa sai cikin dare, ko kada a gan shi ya ɗauko matarsa, kunya yake ji. Ko kuma idan ya ɗauke ta ma sai ta rufe fuskar ta haka duk, ba za ka gane wa ɗauko ba, kamar a tsorace. Ba abin kunya a ciki. Yasa yanzu da kunyar mutum, miji ya kasa ɗaukar matarsa, ya bawa garde mai adai sau yana ɗaukar matarsa, kafin nan mai acaɓa ya caccaɓa da ita. Kai na halal baka samu halal ba. Allah ya shiru, Allah ya gyara mu. Misali na biyar, hadisin Bukhari wanda ya zo a cikin Fathul Bari mujallal shafin 526, a cikin Sahih Muslim sharhin Nawawi mujallal na biyar shafin 195. Hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda aka take cewa kuntu al'abu ma'al banat ko al'abu bil banat, na kasance ina rawa, ina wasa na gida yaranta tare da ƙawaye na mata. Sallam ya tare ita tana shekara 9. Kaga yarinya ce na shekara 9 ta yi wasanni da ƙawayenta mata. Tace ina wasa da su, idan an sallam ya shigo sai su koya, sai su tashi, sai su koya. An sallam sai turo su, ku je ku wasa da ita. An kai na Aisha gidanta hadda ya tsana. Yasa an suka ce ya halatta a ba mutum ya tsana, zai ce ga ta kamar gunki, ga gira, ga jagira, ga hanci, ga alebe, ga jambaki, ita aljana ba aljana ba, ga ta nan dai haka ya tsana take. Suka ce ya halatta a bawa yara, amma in banda yara bai halatta ka abu mujassam, abu mai mujassam, abu mai jiki, mai hannaye, mai kafafuwa, mai bayanin fuska. Aljanu suna zama a ciki. Anan kada ka ba da ruksa saboda yara. Kalli tarbiyyar yara a sallam, abu ne Muharram, a sallam ya halatta wa yara su mori lokacin su, su mori lokacin su. Mu a ƙasar nan abubuwa nawa aka haramta wa 'ya'yanmu? Ko da mu ajin hadda mu ma kayan wasanni da tsari aka haramta. Yanzu shi aka je ka so yaro mota wasa ta yi tsada, keken wasa ya yi tsada. Irin motar da ake dana girr ta tafi in yaran nan, wani bai taɓa ganta ba, wani bai taɓa ganta. Abubuwan zamani baka da shi, abin da zai ƙara maka lafiya an hana ka. A wannan hakki ne yana kan wuyan mahukunta. Allah shi su, Allah gyara. Misali na shida, Annabi sallam wata rana ya tsaida tawagar yaki, ayarin yaki. Wannan cikin Sahih Muslim hadisi lamba 367, sai Bukhari hadisi lamba 334. Annabi sallam ya tsayar da ayarin yaki, ya ce a tsaya a duba awarwaro ko sarƙa tana na Asma'u wanda na Aisha ta ɗauko. Yanzu kai ne kai haka, kun ji liman ya tsaya na bar ra'ayin amaryarsa, awarwaran amarya ya bata, malam ya liman ya tsaye da tawaga a duba mata. Laifi ne? Ba laifi ba, ba laifi ba. Bi ma'ana miji yayi abin da matarsa take so ba laifi ba ne, inda bai kara doka Ubangiji. Kai abin da zaka faranta matar kare alheri ne, ƙara zaman lafiya ne a gidanka. Saboda namiji, duk mutumin da baya da gidan mata, rabin mutum ne. Bi ma'ana duk wanda bai aure ba rabi ne shi. Ko idan bala'i ya dame shi, ba inda zai je samu sukuni. Ko wajen mahaifiya ba ka samu sukuni da nutsuwa ba irin wajen matarka. Iyaye mai wane, Allah sarki, kai haƙuri. In mai addini ta zama maka addu'a, wane kai haƙuri. Ita matarka ba ta rere ka ta kasa bacci, hankalinta ya tashi, ta daina dariya, ta cire maka babbar riga, ta ce maka hula, ta maka tausa, loma abinci ma a baka a baki, sai an faranta maka. Wani Allah ramma ya auro mata in yarinya, in aka yi islamiyya aka yi break sai shiga gida, sai kunna mata kiɗan Indiya. Kiɗan Indiya haram ne, amma shi cewa yi akan ya je kalli Indiya gwara matarsa ta masa rawar Indiya. Allah ya shirye shi. Ya ce akan ya kalli Indiya ga haram, gwara matarsa ya kunna mata ta masa rawa, shi kenan. Shi ijtihadin sa ba abu ne mai kyau ba, shi rawar ce take burge shi, amma sai Allah kare shi ya faɗa rawar mara kyau ba. Allah dawo da shi kan hanya. Saboda haka sallam ya tsaye da wannan su tawaga ta ayari, ya ce a binciko kai lada a samu, kuma aka samu. Ba laifi ba ne, ba bin ra'ayin mata ba ne, ba mace ta mallake shi ba ne. A'a, akwai abin da mace ta mallake namiji ana gani an san mallaka ce. Akwai abin da kuma a kyautatawa ne, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Akan me baka faranta matar kare ba, wacce kake samun sukuni da nutsuwa, kake hutawa, Kake cire damuwarka a wajen. Ba inda zaka je ka samu wannan in ba nan ba. Banda sadakin da ka ba da, ba sake ba da wani abu. Kuma haka kawai sai shaidan ya sa ka dinga gaba da ita, ka tsani wajen dan ka tafi wajen ashirare wanda su kuɗinka, ka so musu wayoyi, kuma su zage ka, ci mutuncinka, su tona maka asiri. Ga ta halal baiwa Allah ta gida. Bisa suka ce kada ka yi kishiya dan halin mace, duk halinsa ɗaya. Ka ƙara aure dan buƙatar ka. Kana buƙata ɗaya ta yi kaɗan, masna, biyu ta yi kaɗan, thulatha, uku sun yi kaɗan, ruba, ka huɗu. Ta zauna lafiya. Misali na bakwai, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara da gaita, tana bayanin ma'aikin sallam, kamar ya ma'aikin sallam yake zama da iyalansa. Aka tambaye ta ya yake, tace kana yakunu fi mihnati ahli sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana zama cikin yanayin da matekunsa suke a gida, shi ma yana ciki. Suna yanka abarba, sai zo yanka abarba da shi. Suna yanka kayan miya, za a yanka da shi. Za a yanka nama, za a yanka da shi. Ana hura miya, ana hura tuwo, ana dafa, duk za a yi da shi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan uddina, idan aka kira sallah, take cewa sai zama kaman bai samu ba sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya shagaltu da hidima da iyalansa, da barkwanci, da ban dariya, da komai da komai, amma idan an kira sallah, kiran sallah ganin Allah ne ya fi komai. Tace sai ya tashi wala zambar kamar bai samu ba, ba sallama, kawai hayya ala sala, hayya ala sala. Ashe lokacin abu a yi shi, lokacin addini ya zo addini kawai. Lokacin hulɗa da iyali ya zo ka hulɗa da iyalanka, ba hana ka hulɗa da iyalanka. Wannan ya zo a cikin Fathul Bari, mujallal na 2, shafi na 162. Imam Abu Dauda ya rawaito da isnadi hasan, hasan da ghairi, wanda hadisi bai inganta ba, amma ya zo ta hanyoyi da dama, to yasa hadisi ya zama hasan da ghairihi. Hadisi mai lamba 2513. Hadisin Uqba ibn Amir, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa na ji ma'aikin sallam yana cewa laysa min Allahwi thalath. Allahu shine wasanni marasa amfani, wasanni wanda shari'a ta hana mutum yi, shine Allahu. Duk wasan da ba zai tuna maka Allah ba, wasan da ba zai karfafe ka wajen sanin Allah ba, sanin addini, duk wasan da zaka yi ba zai ba ƙarfin jiki wanda zaka yi kiyamar laili, kai jihadi ba, bai da amfani. Kan mutum haka kawai ka gaishe yana exercise, yana motsa hannu, yana motsa kafa, yana fara dan me? Kawai lafiya sai ke so, ba shi ladan komai. Kaga mutum ya je filin sukuwa yake yau uku, me yasa haka? So nake samu ƙarfin kiyamar laili, ya samu lada. Innamal a'malu binniyat. Kaga mutum bayan an sha ruwa ya hau kan gadan nan ta Sabon Gari, ya je ya dawo, ya dire wannan kuroda da sunanta ɗan canji, ya sake dawowa, wahalalle. Yadda aka bambanta shi da wahalalle shine wani mai sa kai ya so nake samu damar tahajjudi yau, ya ce ne wanka sai samu ƙarfi a jikina. Haka wannan ya san me yake. Ba a hana mu neman lafiya ba, amma lafiyar ita ce ne lafiya makamashi ce, lafiya tool ce, kayan aiki ce don ka samu biyayya ga Ubangiji. Lafiya ba ta da amfani in ba a bauta wa Allah. Lafiya ba ta da amfani in baka sacrifice life ɗinka da rayuwarka ba wajen tabbatar da addinin Allah, ba ta da amfani. Yace to abubuwa uku daga cikin wasanni ne, ba sa cikin wasanni marasa kyau. Yace ta'dibu rajul farasa, mutum ya ladabtar da dokinsa. Doki da in babu doki ba tafiya. Daga nan ba ka yi zuwa Kura ba a da, sai a doki ko a alfadari ko a jaki. Sai kafa mutum ta ciwo, suka hau doki. Da doki ake jihadi. To dokin baya ji, kai masa ladabi, a masa bulala, cip cip cip, sai ya gyaru. Wannan ba laifi ba ne. Yace mula'abatuhu ahla, mutum yayi wasanni da matarsa, na da mata yi mata wasa. Wannan wasan ka ɗauke ta a duk fahimtar ka, tunda matarka ce, ba sai an yi dogon bayani ba. Masu abin sun sani, marasa abin Allah shirin su. Wadan yau da kai su nubli, sannan mutum ya samu kifiya, ya samu wani abu kamar bara, target ɗinsa, ya samu lemo ko mangoro ko wani abu ko tufaha, ya seta ya jefa. Wannan ba kuskure ba ne. Ya harba da kifiya ko da mashi. To wannan zai amfane ka wajen yaɗa addinin Allah a lokacin da aka far muku, ka kare addinin Allah da shi. Ba ɓata lokaci ba ne, ba wasa ba ne. Abu na tara, Annabi sallam ya kwaɗaitar Wajen mula'abatu ar-rajuli wa muda'abatuhunna, cewa mutum yi mula'aba da iyalansa kuma ya musu muda'aba. Ya muda'aba, ya rungume su, ya riƙe su tare da su, ya goya su, ya jefa sama inda ba fanka sosai, ya jefa sama ya cafo su. Wannan idan ya auro marar nauyi kenan. Idan bai auro mai nauyi ba dole ba ne. Wani gari ne, ina jin ko Germany ne ko ina ne, aka yi tsere, ko namiji ya zo da matarsa, kuma ga ƙaton kyauta da za a bayar. Sai mutum ya goya matarsa, sai a yi tsere, a yi gudu. Kuma yadda suka yi muguntar, ba ma gudun za a yi ba, a gudun akwai abin da za a tsallake. To mutum shi kadai yana gudu ya tsallake ya aka kare, balantana ga goyo a bayansa. To dama dan a yi dariya ne, wanda ya ɗago yadda madama, ga goyon ga gudu, sai su kife gaba ke da sai a bushe dariya. Shi ko wanda ya aure cif cif da ita, Allah ta taimake mu. To musulunci bai hana mutum ya wasa da irin iyalansa ba. Alga misali wannan hadisi da Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, hadisi da lamba 2247, Imam Muslim a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 715, hadisin Jabir bin Abdullah. Allah ya kare da a gare shi, yake ce Annabi sallama qala la. Jabir bin Abdullah kowa ya san shi, sahabi ne, babansa sahabi. Kowa ya san alaƙarsa da babansa, yana kula da babansa, yana son babansa. Shi kuma Jabir yana da ƙanne mata guda uku ko huɗu. Aka zo yaƙin Uhud, yana so ya tafi, babansa yana so ya tafi. Babansa ya ce, to in ka tafi aka kashe ka, zai kula min da ƙannin nan naka? Sai zauna. Ashe baban kamar ya sani, ya tafi jihadi yaƙin Uhud, Allah ya bashi shahada, alhamdulillah. To ya daɗe bai aure ba. A sai daga kansa, baka aure ba ne har yanzu? Yace baka aure ba ne. To sai da aka zo nan, ya ce kai aure? Yace ya aure. Yace a bikrun an sayyib. Wannan babu laifi, duk wanda ya aure ilimin ya ce masa budurwa ka aura ko bazawara. To ko ne akwai matsayinsa, ko ne akwai abin da ya kamata kalle shi da shi. In ka aure mace shekara 50, ka ce sai kun yi birin birin da zalliya? A ba wannan ne a gabanta ba. Ko sai ka mata doki? Ba wannan ne a gabanta ba. Ko da irin abin da ya kamace shi, to sai kai malami liman sai ka ba da shawarar ta shi. Ka auro musu iyali a cikin isha kaza, ai 20 da yan kai, babu nauyi. Ka san abin take so, game take so. Ai na je ni gidan goro, amma ba na tuwon dusa da kufara, irin wannan wasannin. Ko kai after 1 2 3, ka mora hannun ko a mora hannunka, duk ba wani abu ba ne, wasanni ne. Akan kai ba kai mata ba, ta da kawaye su bata ma ita. Ko ka tafi mazajen unguwa su gosi da ita, akwai mazajen unguwa da suke cewa suke wannan wasannin da matan mutane. Allah shirye su. Yace a bikirin amsayi amsayi ban. Yace budurwa ce ko kuma bazawara? Yace bal sayyiban. Yace ya Rasulullah, a bazawara ne. A wata riwaya sai ke cewa ai ya aure ta dan ta kula masa da kannansa mata. In ya aure yarinya ba ta kula da su ba. A ce ya aure mai hankali ke. Ana samun ƴan mata budurwai masu hankali, amma kaɗan. Mafi yawa zawara sun fi hankali, sun shiga sun fito, sun shiga sun yi wahala, sun yi hankali. Ta sallame ce masa, ya kalle shi a bisa matsayinsa, ya bashi nasiha mai kyau ga irinsa. Ya ce fa halla bikra, a wata riwaya fa halla tazawwajta bikra, shin ba ma da ma da a ce ka auri budurwa, tula'ibuha wa tula'ibu, kai mata wasa ta maka wasa. Wanda ita za ta maka wasa kai mata wasa, in kai mata wasa ta karɓa, in ta maka ma ka karɓa. Duk shekaranka akwai wanda masa za mu zo kan maganar yadda miji kawai ya zama hukuma ne shi ba. In ya zo gida fahida sai ya zama damisa, in ya fita waje ya zama asida, ya zama zaki. To akwai matan da suke maganin maza, ya ce ni da aka zama zaki a gida, tun ta maganin su ta koya masa hankali, ka ga yano. Yace falimma qadimna, lokacin da muka tawo, da hadisi ne ɗaya mai bayanai kala kala. Yace da muka dawo daga yaƙin muka zo garin Madina, za mu shiga wajen su cikin garin Madina. Ta sallame ce amhilu, ku dakata a bayan gari. Kalli kulawa da iyali, sanin haƙƙin iyali. Yace hatta tadkhulu laylan, ya ce ku bari kar ku je cikin dare. Ai a zo in an zo yammaci a bari sai dare yayi. Sun shirya, labari ya zo musu. A yaushe? Likai tamtashiqa ash-sha'atha ko ash-shu'ta, matar da ta yi busu-busu, ta yi ƙura-ƙura, gashin ta a birkice, ta ji labari ai Asalin ya dawo da sahabbansa, mijinta ya dawo. Sai ta yi wanka, ta gyara gashin, ta shafa mai, ta caji, a sa turare. Wa tastahidda al-mughayyaba, Matar da kuma bata yanke faratan ta ba, bata yanke gashin hammata da mara, duk ta yi wani askin ta tashes to da miji ya dawo. An sannan ya kasance in dawo daga tafiya ba ya shiga gidansa kai tsaye, ya shiga masallacin unguwa ya yi nafila raka'a. Sallar tafiya kenan, sallallahu alaihi wasallam. Tunda ban gane ba, Allah cikin malam in ya dawo, muka dawo da shi daga lacca, ba ya shiga gida sai shiga masallaci. Har sai dai mana bayani sunna man sallam, ka shiga masallaci, iyali sun ji labarin ka taho, sai su gyaggyara, ko da kuskure ma akai, wanke fuska da hannaye da kafafuwa, a fefesa dai. Kada ka zo ka gansu ba yadda kake so. To da mutum yana zuwa yana ganin matarsa ba yadda kake so ba, san yana fading, yana rugujewa, yana tafiya, sha'awarta tana tafiya, shaidan sai ya zo ya girka maka wani abu, ce wannan ba ta gyaru ba, wannan wa'azin shaidan take ji, sake ta. Kuma ko ba mu san saki abin da Allah ya haɗa ba ni sai raba shi. Daga nan har aljanna ake. Matarka da ka ba ta lokaci, ka kashe kuɗin ka, kashe rayuwar ka, kashe tunanin ka, haɗu a aljanna. Sai dai in masifa ce ko bala'i, kai kai ta gyaru ba ta gyaru ba. Shi ma mana yake cewa, aka tambaye shi, to me amfani ka samu matar da ba ta da hali mai kyau ka sake ta wani aura? Ka cuci abokinka dan adam, ka cuci dan uwanka mumini, kana da annoba ka saka masa ita ta cuce shi. Asali ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Dan ku ba zai imani ba har sai ya so dan wasu abin da yake so. Shine idan ina da aibi, kada in sake shi da wajen ka. Kwata ta biyo ta gidana, kada in sake ta fada gidanka, da tare na san me zan yi. An kawo shara, kada ɗiba in sa ƙofar gidanka, da sai yadda zan yi da ita. Matan mutum musiba ce, bala'i, kumurci, kunama, komai sharri. Kada ka sake ta wani aure ta musulmi da cutu. Ka hakura da cutarta ka samu aljanna. Wani ya ce da wuya, da wuya. Kuma wannan abin da za mu karanta yanzu shine na 10. Ba kowa ne zai iya ba. Shi ma akwai mutum mai kishi, kishin masifa shi ma, kishi. Amma sa ba hausa bai kishi ba, zai wuta ma ƙofar gida ba a shiga sai da sallama. Amma ta biya matarsa ta hau a dai sahu, ga wani garjejin ƙato kusa da ita, ina kishi a ba kishi. To amma za ka ji tsarin kishi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma ba mace yanci yadda ya dace. Akwai kishin da bai kamata ke uwar gida a shekara 50 kice za ki faɗa da yarinya ba. Uwar gida a shekara 50 jirgegiya ba ta iya hawan doki. Ki ce dan miji ya hau ya yi tsere da yarinya a shekara 20 tsere akan doki, ce ki ma sai an hau da ke doki kun yi tsere. In kika faɗo kika kakkare fa, laifin waye? To amma ma an su matan ba su iya kishi, sai su ɗauko su faɗa inda ba a son a kishin a kishi. Annabi sallallahu ya kasance wani sa'i a gaice shi walima cin abinci. Kamar da Imam Muslim ya rawaito da hadisin Anas bin Malik, wani makwabcin Makin sallam ya kasance mutumin Farisa ne. Mutumin nan ya iya miya, ya iya miya, ya iya abinci mai daɗi. Idan an ce miya shi ne farfesu, ka ci nama ka sha romo, wannan yana ƙara shekaru. Ga wata fa'ida, yana ƙara shekaru masu albarka. Ka ci farfesu ka sha romo. Kada ka kuskura ka ci nama baka shanye romon ba. Ka shanye romon ka ci farfesu, naman akwai albarka, yana ƙara tsawon rai. Suka ce daga cikin abin da ya daɗe a tarihin duniya, shekara 8,000 aka ƙirƙiro farfesu. A sallah nake cewa ko ƙara ruwa, Abdullahi dan Umar ya ce a ƙara ruwa a cikin abinci, a cikin roman, dan yayi yawa a ba makwabta. An yi miya mai ƙanshi, kada a zo a ci ai romo ya ƙare, a tsuga ruwa, ga mai a ciki, ga ƙanshi ƙanshi, ga spices, sai mutane su rarraba. Wannan roman in sha ya ishi, ko da babu wani ya dangwala da biredi in babu nama. Ƙarshen haƙƙin makwabta da haƙƙin mutane. Saboda haka sai wannan bawan Allah yake tuna in sallam sai a zo ci abinci. A sallam sai yake masa wa hadhihi li Aisha, ya ce wannan kuma na Aisha ne, wato za a tafi da Aisha. A sallam zai ɗauko matarsa su tafi can inda za a ci abinci. Fa qala la, sai mutum ya ce a shi bai shirya ɗauko na Aisha. Shi kenan a sallam sai shi ma la ba zai je ba. Kallon hikima. Mutum ne sake dawa ya ce an haɗa abinci, zo mu je mu ci ya Rasulullah. Yace wannan da Aisha za ta bi. Yace a shi bai shirya ba. A sallam shi ma bai je ba. Karo na uku mutumin nan ya yarda, ya ce wa hadhihi Aisha sallam, ya ce na Aisha, ya ce to na'am. Suka tafi suka ci abincin nan romo mai daɗi. Da suka dawo ana suke ba da mamaki. Fa qama sallam da Aisha suka tashi Yatadafa'ani hatta ya'ti al-manzil. Ɗaya na ɗan buge ɗaya, ɗaya na ɗan buge ɗaya, irin wasannin da magidanta suke yi, miji da mata. Ɗaya ɗan tura ɗaya, ɗaya ɗan tura ɗaya. An ji farfesu, masha Allah, jiki ya daɗi, hani'an mari'a. Ba laifi ba ne. Ya halatta a haka. Miji da matarsa. Ka riƙe hannun matarka. A sannan ya fito cikin dare da Safiya da ɗan Musalma ɗayan. Sabai suka wuce a cikin duhu, ya ce ku zo, ku zo, wannan wance ce, wannan wance ce. A ya Rasulullah, ai ba mu taɓa zaton haka ba. Ya ce a'a, ce fa inna shaytana ya ce fi da adam majrad dam, shaytan yana yawo a jikin mutum kamar yadda jini yake yawo. To irin wannan musibar shine aka samu a wani yana sharri wa annabi irin wannan sharri. A san tuntune kare mata na ne, amma wani an samu ya ce annabi na kasancewa yana biya wata mata buƙata. La ilaha illallah. Kuma shi kadai ya fassara haka, shi kadai ya fahimci haka. Allah shi ne. Wannan ruwa ta cikin Sahih Muslim, hadisi mai lamba 37,000. A sallam ya kasance na zama wajen Nana Aisha ta bashi labari. Wannan misali 11 kenan. Ya zo wajen Nana Aisha ta bashi labari. Daga cikin labarin take bashi akwai labarin wasu mataye guda 11 wanda suka yi alkawari za mu zauna a lokaci kaza, kowanne ba zai koyi sirrin mijinsa ba. Amsallam ya kasa kunne ya ji wannan labari ana faɗin sirrin mazaje, amma dan ilmantarwa ne. Dan ni idan na ji matsayina da sifofina a ciki na daina, kai ma in ka siffarka a nan ka daina, kar ka zama irin su. To sun yi alkawari. Shine hadisin Ummu Zar, hadisi ne mai tsawo. To amma sallam ya kasance yana yawan jin hadisin a maimaita masa, na Aisha ta bashi labarin ta sake bashi, ba sa ɗaya ba su biyu ba. To da na Aisha Allah ya bata zalaka wajen zaɓo kalma da iya bayani, ta iya magana. Sai sa matan wannan sallam in suka ci a kanta bakinta ya ce ajibu ya Humaira, ba su amsa baki gare ta. Na Aisha ta iya baki, ta iya magana, ta san fasahar babanta Abubakar Siddiq. Hadisin Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 1189, Imam Muslim hadisi mai lamba 448, hadisin Ummul Mu'minin Aisha take ba da wannan labari a gurguje. Take cewa jalasa ihda ashara imra'atan, mata guda 11 suka zauna, fata'ahadna, suke kansu alƙawari, wata'aqanna, suka yi ƙulla tsari na abin da za su tabbatar tsakaninsu, Allah ya tumna min akhbari azwajihin shay'a, lalle kada su ɓoye wani abu daga cikin labaran mijinsu, mijina abin da yake na faɗe shi. Qalat al-ula, mata ne guda 11, ina jin sai gobe za mu karasa, za mu fara yanzu. Mace ta farko tace zauji lahmu jamalin ghaf, mijina kamar naman raƙumi ne mai rauni mara ƙarfi, ala ra'si jabalin, amma akan tsoron dutse, a wata wayar jabalin wa'ir, dutse mai wahala hawa. Mijinta mai rauni mara ƙarfi amma akan dutse mai wahala hawa. La salin fayurtaqa, ba zai yiwu ka samu sauƙin hawansa ba. Wala saminin fayuntaqal, sannan kuma ba mai maiko ba ne, mai dan kunzur kunzur yadda zaka bar dutsen kuma na wajen in ka hau ka hau. Nan yabo ne ko zagi ne? A ganin zagi ne. In ka kuskura ka aure shi, ba dama ka yaji, kuma sannan ba ka zauna da lafiya. Ka ga raunin mijin me take nufi? Ba iya buƙatar matarsa, ko ba iya kawo abincin da ake so, sannan kuma a can sama yake zuwa wajen sama da wahala kan ka same shi. In ka same shi to sai ka gwammace baka je ba. Ana samun irin mazajen. Qalat thaniya, ta biyu take cewa zauji la abuthu khabara, ina ganin bai kamata ma na ba da labarin sa. Inni akhafu alla azara, yana jin tsoro in na fara bayani akan sa ba zan ba komai ba, komai suna faɗa. In azkuru, in na ambace shi, azkur uzura, sai na ba da labarin yadda yankwanannen fuskarsa take, fuskar ta yankwane musamman wajen idan nan da jijiyoyin fuska, yadda idan mutum ransa ya ɓaci fuskar ta ja, fuskar ta tattare. To wannan labarin nan ba wato kullum cikin fushi. Wa bujara, Albujara shine cikinsa duk jijiya ta fito da ƙasusuwa, shi ma ba lafiya. In ya buɗe fuskarsa tashin hankali, duk fushi, duk ta yankwane fuskar. In ya ce riga, ita ma abin za ga na alheri a cikin jikin nan. Kaga wannan aibi ne wa namiji. Akwai namijin da yake Allah ya shi haka ya shi, amma akwai mutum da kansa yake ɗauka kansa musiba yake faɗa ciki. Qalat thalithatu, mata uku take cewa zauji ashannaku, zaujin ashannaku, wato mijina ashan. Lafazin ashannaq yana da ma'ana da yawa a larabci. Wata ma'ana da ce ma'anar ashannaq, hada rajulun ashannaq, al ashannaq ne shi mutum ne mai tsawo, tsawon ya keta misali. In zai shigo gida sai ya lankwasa, shi na sama, ita tana ƙasa, kullum kanta sai ya ciwo saboda kallon mijin a sama. Duk masu cewa suna son mazaje dogayen nan, akwai iyakacinsa. Wani suka ce al ashannaq mai mummunan hali. Wani suka ce annaji ne. Annaji shine wanda komai nasa a tsare shi, ya alkinta kayansa, kayansa tsaf tsaf tsaf, plan ɗinsa komai. Ƙarfe 7 zan fita, kan 7 ɗin ya shirya ne, zan dawo ƙarfe 6, nan da shida ta kusa ƙurum sai ki ji shi da shida agogon sun shigo tare. Shine annaji in garma tabbatacce, wanda mace ba ta sarrafa shi take so. Mata ba sa son irinsa, sun fi son lusari. Gashi nan dai kadan kawo kalmomi ina aji. Wasu malamai suka ce aksu, kishiyar wannan shine wanda kuma mace, wato al'ashannaq, wanda mata take juya shi take so, ba da ra'ayi, ba da tsari. Wasu suka ce al'ashannaqu shine al'ahwaj alladhi la yastaqiru ala hal, wanda in ka gan shi yau kaman farashi yake, farashi ya sama ya ƙasa, yau ya zama zafi, yau ya zama sanyi, gobe ya zama rana, gobe ya zama haka, ba tabbas. Miji ba tabbas, ba a san sa, abokai ba a san hulɗa da shi. Sai ce zaujil ashannaku an ta utallaq. Babban magana in ne magana, ka san akwai wasu mata in suka yi maka magana sai suka maka hujja da dalili dan su nuna mijin bai daidai ba. Utallaq, sai sake ni. Aje wannan, a'a mai gida akan me aka na sake, haka yake. In anfiq utallaq, in dan yi magana sai a sake ni. Wa in askut uallaq, in ko na zama na yi shiru ba na motsi a gidan nan, to Allah sai rataye ni, kan ba ni da amfani, kan ba mata aure ba. Amma ko gashi ni ba bazaura bace, tun da auren ba ki da amfani. Akwai mazaje masu wannan. Abu na ƙarshe, lokaci yayi ko? To tun da ka ce na'am lokaci yayi, sai mu tsaya. Sai gobe insha Allah za mu tsora akan mata ta huɗu wacce ta yi magana akan halin mijinta. Za mu tsaya insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, ya Allah ka haɗa mu cikin ladan. Abin da muka yi kuskure a ciki, Allah ka mana afuwa. Ya Allah ka gafarta mana. Malam da ya kafa wannan guri, Allah ya shi da alkhairi da albarka, ya mai da kabarinsa dausayi na aljanna, shi da matarsa wacce ta kare shi wajen da'awa, ta taimake shi da ƙarfinta da ƴaƴayenta wajen tabbatar da addinin Allah. Haka iyayenmu da suka riga mu tafiya, kakanninmu da masoyanmu na kusa na kusa da na nesa, Allah ka lulluɓe kabarinsu da alkhairi da ni'ima. Allah, da addu'ar da muke, Allah kai zuwa kaburburan su. Ya Allah, ka ba mu zuriya mai albarka, ka ba mu kyakkyawar rayuwa, ka ba mu kyakkyawar ƙarshe, ka ba mu kyau a nan, ka ba mu kyau a can, ka ba mu kyau a nan duniya, ka ba mu kyau a lahira. Kar ka sa rayuwar mu ta yi hasara, kar ka sa mu hasara, kar ka sa mu nadamar rayuwar da muke ciki. Ya Allah, ka lulluɓe mu da imani da taqwa, ka kalle mu da yadda rahma. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. In mun fada, Allah ka ɗaga mu, in mun kauce ka dada mu kan hanya. Aqulu qawli hada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.